بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana mai albarka, 15 ga watan Ramadana, hijira na ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444, wanda ya daidai da 6 ga wata ko 7 ne, 6 ga watan 4 a miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023, a wannan masallaci namu mai albarka, wanda muna cikin tafsiri na Suratul Baqara, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau za mu tashi akan aya ta 102, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa bayan bismillahir rahmanir rahim: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. A wannan aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewan daga cikin al'adan Yahudawa da irin sharrin da suka zo da shi, wanda Allah yake gaya wa manzan Allah ga abubuwan da suka yi, shine su waɗannan Yahudawa sun kasance suna ɗaukan Annabi Sulaimanu alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam cewa ba annabin Allah ba ne. Su a wajensu Annabi Sulaimanu kawai wani sarki ne wanda kuma a mazauninsa wanda yake sarki Allah ya ba shi ƙarfi na tsafe-tsafe da ƙarfin sihiri, yana iya mu'amala da aljanu, yana iya mu'amala da tasrifi da waɗansu abubuwa. To sai ya zamana Allah ya ce waɗannan Yahudawa suka watsar da Attaura da ta zo musu da shiriya da abubuwa littattafan Allah da suka zo musu. Allah ya ce wattaba'u, sai suka bi, ma tatlu shayatinu, abin da shaidanu suke karantawa mutane, ala mulki Sulaimana, a zamanin Annabi Sulaimanu. Shaidanu suna zuwa da waɗansu abubuwa na sihiri, wasu abubuwa na tsafe-tsafe, suna koya wa mutane. To su waɗannan abun mamaki, Yahudawa, ku da kuke da littafi a hannunku, kun san hukuncin tsafin nan haramun ne, Allah ya haramta, sai suka ajiye, sai zamana wattaba'u, suka bi ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, abin da shaidanu suke ta koya wa mutane a zamanin Annabi Sulaimanu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan sihiri da aka koyar wa mutane kafirci ne. Sannan su Yahudawa da suke tunanin Annabi Sulaimanu ba annabi ba ne, shi ma ya koyar da sihiri, don haka in ma kafirci ne a tunaninsu shi ma ya kafirta. Sai Allah yake cewa wa ma kafara Sulaimanu, Annabi Sulaimanu kan bai kafirta ba, bai koyi sihiri ba, kuma bai koyar da sihiri ba. Walakin na shayatin kafaru, shedanu dai wanda suke koyar da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce su ne suka kafirce. Daga cikin aikinsu yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane ya ake yin tsafi, ya ake yin tsafe-tsafe. Akwai abubuwan da kai ka san khawariqul adat ne, ya saba da tunani, sai su zo su aikata wa mutane, su koya wa mutane ga yanda in ka yi kaza kaza zai faru, in kana son ka cutar da wani ga yanda za ka yi, in kana son ka jawo wa kanka wani abu ga yanda za ka yi. Yu'allimuna nasu sihira. Sannan kuma su waɗannan Banu Isra'ila ɗin ya zamana wawun ɗin nan wawul adafi ne, sai ka ɗauko wancan wata ba'u ɗin ka dawo da ita, sai ka ce wa ma unzila alal malakaini, sai suka ƙara bin abin da aka saukar wa waɗannan mala'ikun nan guda biyu bi Babila, a garin Babila. Waɗansu mala'iku su ne Haruta wa Maruta, sunansu kenan. To su Haruta wa Maruta ɗin nan Allah ya saukar da su a mazaunin bala'i, ibtila'i da fitina wa Banu Isra'ila. Su abin da suke, za su zo su ce mu muna koyar da tsafi, muna koyar da sihiri, aikinmu kenan, kuma Allah ne turo mu, amma da sharaɗi, wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani wanda za su koya masa daga cikin mutane, su koya masa wannan tsafin, hatta ya kula, face sai sun ce wa wanda za su koya masa din, inna ma nahnu fitnatun, to mu fa fitina ne, bala'i ne Allah ya turo mu, fala takfur, kar ka yadda ka kafirce, amma in ka ce mu koya maka kana so za mu koya maka, amma dai kar ka yadda ka kafirce. Sai ya zamana kuma mutane su musamman Yahudawa suka ƙi, sai su je wajen wannan mala'iku su ce ku koya mana wannan tsafin, ku koya mana wannan sihirin. Fa ya ta'allamuna minhuma, sai ya zamana suna koya daga wajen waɗannan mala'iku guda biyu ɗin, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da sihirin da za su raba tsakanin miji da mata. Wani kawai in ya ga matarka tana da kyau sai ya je ce a koya min sihirin da zan raba tsakaninsu. Daga ya zo ya yi sihirin, sai namijin ya ji ya tsani matan, matar ta ji ta tsani mijin. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin illolin sihiri, wanda har a zamanin nan na Annabi alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu irin wannan. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima qal faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wanda ya zo wajen boka, mutum ya tashi ya je wajen boka ko ya je wajen dan duba, shine arraf, arraf ya ce maka ai kaza ne zai faru, kaza ne zai faru, kaza ne zai faru, irin waɗannan abubuwan, aka ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce da abin da aka saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a zamanin manzo Allah sahabbai sun yi tambaya, sun tattambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin za mu je wajen boka? A'a. Za mu je wajen kaza? Hadisin Muslim ko, har zuwa kan sahabin yake cewa to mukan zo wajen waɗanda suna yin kaɗi, suna yin khaddi haka, su yi zane su duba kaman zanen ƙasa kenan. Sai manzo Allah ya ce an samu a hadisin Muslim, manzo Allah ya ce an samu wani annabi daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda yana iya wannan khaddin, yana dubawa. Faman wafaqa khadduhu khadda fa zaka, au kama qala min hadha ma'ana, ya ce duk wanda dubansa ya dace da duban wancan annabin, to wannan ba laifi. To malamai sun yi ta tattaunawa, shin zai yiwu mutum dan duba ne yayi duban da za ta dace da wannan abin? To ala ayi halin, kamar yadda malai ya kawo a cikin tafsirin sannan, ko da sihiri ne, shin haramun ne mutum ya koyi sihiri kai tsaye? Abinda suka ce, mutum zai iya koyan sihiri, amma ba dan ya yi amfani da shi ba, dan ya kare kansa daga sharrin sihirin.
To za ka iya yin wannan. Kuma yanzu za ku samu da yawa, musamman a wannan zamani da muke ciki, kamar wannan wayar da kuke gani, wayoyin da muke amfani da su, da abin da ya shafi intanet da sauransu, abubuwa ne na lissafi irin bugun ƙasan nan dai da kuka sani. Shine aka haɗa wannan Arkam ɗin suka tashi, aka haɗa wasu nambobi ta yanda waɗannan nambobin da aka haɗa, in kai haka ka kira mutum, sai ya ji ka, sai ka ji shi, ko kuma ku yi face to face call ma, ya ganka ka gan shi. Duka irin waɗannan ana yi. To sai ya zamana su a nan kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da ya faɗa, waɗannan mala'iku suna yin abin da sukan ce wannan abin cutarwa ne, kar ku koya, kar ku koya. Su kuma in sun koya, ga abin da suke yi, sai su koyi, fa ya ta'allamuna minhuma, sai su koya daga wajen wannan mala'ikun, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da su je su raba miji da mata. To wannan haramun ne kada'an, haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne ka yi wani sihiri don ka cutar da wani, ko don ka zalunci wani, ko don ka raba mace da mijinta. Kuma shi abin da malamai suka ce, shi sihiri da kake ganin sa, daga sanda ka ji za ka yi wa wani asiri ko za ka cutar da wani, to daga lokacin kai kuma ka karya garkuwar jikinka. Da in kana da maganin kar a yi maka asiri, to daga sanda kai niyyar za ka yi wa wani asiri, to daga lokacin kai kuma ka karya maganin jikinka. Saboda me? Za ka ji ana cewa za a jefi mutum, za a yi mai sihiri a jefe shi. To kamar yadda muke cikin nan gurin ne, ba za ka yi jifa ba sai ka buɗe windo ko ka buɗe ƙofa. Ma'ana kaga ka buɗe kanka kenan, kafin kai jifan wani shi kuma ya jefo maka ya shige ka. Don haka babban dafa'i, abin da yake kare mutum daga sharrin masu sihiri, daga sharrin masu tsafi, ka ji a ranka cewa baka da wani a ranka wanda zaka iya cewa zaka mai asiri ko zaka jefe shi ko zaka kai shi wajen boka. To wannan abin in ya zama ka kare kanka daga wannan, to kai ma in ka kare kanka ba za ka yi ba, to wani ba zai jefe ka ba kamar yadda kai baka jefi wani ba. Amma daga ran da mutum ya kudirce a zuciyarsa akwai wani zan mai asiri, zan jefe shi, har ka je za ka yi, to ka tabbatar kai kuma ka buɗe kanka ta yadda in wani ya hango ka yana so ya jefo ka, in ya jefo ka kai ma sai ta same ka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa wajen boka. Ba dan wani abu ba ne manzo Allah ya hana zuwa wajen boka, saboda boka zai ce maka ai gobe za a yi kaza, an jima za a yi kaza. Sai ya zama na mutum ya yi ta'alliki da maganar boka, ya bar abin da kaddara ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai dinga ganin Allah bayi da hannu a cikin tasrifin juya shi, boka ne yake da hannu a wajen juya shi. To wannan abin haramun ne kada'an. To shine Alqur'ani yake faɗa, yake cewa ko da sun je din sun koyi abin da za su raba mace da miji ko abin da za su cutar da wani, Allah sai ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba su isa su cutar da wani mutum ɗaya ba da sihirin da suke yi din sai da izinin Allah. Duk tsafin mai tsafi, duk tsafin mai tsafi, in ya zo ya ce zai jefe ka, to ka sani bai isa ya cutar da kai ba sai in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama ya cutar da kai. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ga dama ba, zai gama tsafe tsafansa, zai gama jefe jefensa, ya barka gidgat kana nan. Musamman kuma a nan yana da kyau ya zama na mutane an koyi addu'o'i, addu'o'i da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar na farko, sannan kuma addu'o'i da bayin Allah su ma suka koyar daga abin da Allah ya buɗe musu kirjinsu da shi. Musamman addu'o'in nan in za a kwanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ɗin nan cewan abin mamaki fa'ida ce babba. Amma kun san waye ba da wannan fa'idan? Shedan. Shi aljanin kansa shi ya ba da fa'idan. Wata rana, hadisin Abu Hurairah ko, an ce ya je yana zuwa yana gadin baitul mali, sai ya ga wani tsoho ya zo zai yi sata. Sai ya kama shi ya ce sai na kai ka gaban Annabi. Ya ta ba shi haƙuri, ina da 'ya'ya, ina da kaza. Sai ya je ga Annabi ya ce na kama wani tsoho amma na sake shi saboda ya ce min yana da 'ya'ya, yana da kaza. Da ya gaya Annabi, Annabi ya yi dariya, sai ya ce gobe ma zai dawo. To zai dawo, ya ce to bari in je in gani. Yana zuwa ko gobe sai ya ƙara kama shi, ya ƙara kama shi, yayi ta masa magiya, yayi ta masa magiya, yayi ta masa magiya. Ya ce masa to yau ma zan ƙyale ka. Da ya ƙara gaya wa Annabi, Annabi yayi dariya, ya ce gobe ma zai dawo. Ya ce zai dawo na uku, ƙwarai kuwa sai da ya dawo. Da ya dawo ya kama shi ya ce wallahi yanzu kan sai na kai ka gaban Annabi, yanzu kan ba abin da zai hana kai ka gaban Annabi. Ya ce to in dai ba za ka kai ni gaban Annabi ba, ni kuma zan baka wani sirri wanda wannan sirrin musamman in zaka kwanta an kai addu'a da shi, ba wani shedan da ya isa ya kusance ka. Wata sirri? Ya ce Ayatul Kursi. To kuma ka san sahabbai yanda suke kwaɗayin irin waɗannan sirrin.
Sai ya zamana ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kafin ya zo ma annabi sai yana kallon sa yana dariya. Sai ya ce, ina labarin abokinka? Sai ya ce, ya Rasulullahi, na sake shi, kaji kaji abin da ya gaya min. Manzan Allah sai ya ce, sadaqaka wa huwa kazubun. Gaskiya ya gaya maka, ayatul kursiyu tana maganin shedanu, aljanu, amma shi kuma makaryaci ne, shedan ne. So kaga shedan yana iya bada fa'ida ta yi amfani. Kaga shi shugaban aljanun fa gaba ɗaya yake gaya maka idan zaka kwanta kai ayatul kursi ba abin da zai same ka. Ga addu'o'i nan da manzo Allah ya koyar da yawa, musamman idan zaka yi irin waɗannan su falaki sinasi, in zaka kwanta mutum ya tofe shafa jikinsa, in yaranka ne ka shafe jikinsu da shi, irin waɗannan da addu'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da addu'o'i da aka samu daga gurin bayin Allah waɗanda suna da ƙarfin gaske. Daga cikin irin waɗannan addu'o'in akwai irin su laqad ja'akum. Zaka cire hulanka haka, zaka dafa hannunka akai, zaka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. In kai haka ka gama shi kenan, ka sauke hannunka, albarkan annabi zaka tashi lafiya, ba abin da zai same ka. Ko wani abu ne kake jin tsoro, musamman bayan sallah, manzo Allah ma yana faɗa, duk wanda yake lizimtan karanta ayatul kursi bayan sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba zai taba mutuwa ba sai ya shiga aljanna insha Allah, insha Allah. Sannan kuma ba abin da zai same ka. Wannan qul huwa, falaki, nasi ɗin nan, in kana tsoron sharrin masu sharri, sihirin masu sihiri, duk ga su nan. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Duk abin da ka san sharri ne wanda yake halitta Allah ne, wannan abin ka shigar da shi, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin iza hasad. Ka san hatta sharrin hasada, ba abin da ya kai hasada, ba abin da ya kai hasada muni. In mutum na maka hasada to sai dai haƙuri. Kuma yanda kuke gani ake faɗa ido da ake faɗa ainu, ana cewa ainu, maita, maita. To maita a yanda ake suranta shi a Hausan mu, yanda Hausa suke faɗa, ta kama kuruwan wane ko ya kama kuruwan wane ya cinye. Akwai maita da gaske, amma ba yanda muke suranta shi a Hausance ba. Za ku iya ganin mutum maita shine ƙarfin ido. Mutum yana da ƙarfin ido ta yanda idan ya kalli abu haka, misali ko yaro ne, sai yasa za a ce zaka ga misali kana ɗaukan yaran hoton yaranka ko a Facebook ko wani abu kana sawa, ba a fiye so ba da gaske. Maita baki, kambun baka, gaskiya ne. Wani yana kallon shi, kai wannan yaron kyakkyawa, shi sai ya lalace, ya tafi kenan kawai saboda ƙarfin kambun baka. Ko ido ne yanzu kana so ka tabbatar dan ka gane sirrin da Allah ya ajiye a jikin idon ɗan adam, ba abun wasa bane. In mutum na tafiya, in kana so ka tabbatar, ka gwada, ka ƙura masa ido, to ɗayan biyu sai ya faru. Idan ka ƙura masa idon nan ka ƙi ka kawar da idonka, to sai ya ji a jikinsa wani yana kallonsa, zaka ga ya juyo ya kalle ka haka. Da fa baya kallon ka, amma ka gwada, za ku tabbatar da haka. In kuma bai juyo ya kalle ka ba, yana tafiya kawai, zaka ga ya tuntuɓe ya faɗi saboda ƙarfin ido. Sai sa hatta waɗanda suke suna ta'ammuli da aljanu, za ga ana aljanu, aljanu, aljanu ba su da ƙarfin tasiri irin yadda Allah ya ba wa ɗan adam ƙarfin tasiri. Masanan abin suka ce aljani in kana son ka kama shi da ido zaka iya kama shi, in an koya maka yadda zaka kama shi. Zaka iya zuwa, Allah ya kiyaye, la sama Allah wala qaddar Allah, suka ce a ce akwai aljani a nan, to in ka kura wa gurin ido, in dai da aljani, amma da sharadi kar ka kyafta idonka, in dai yana gurin to sai ya bayyana bayan yan mintuna. Amma in ka kyafta idonka ɗib, to shikenan zai tafi. Amma in ba haka ba, idonka yana da wani irin kuran ƙarfe da yana cafke su. Ka kura wa gurin ido ƙuri, bayan wani lokaci in dai yana gurin sai ya bayyana, kuma in ya bayyana sai yanda ka yi da shi. So amma a nan muna kira, so da yawa an shashantar da mutanenmu da ƙauyantar da su da sunan cewan mutane, sai ka ji ana cewan aljanu, aljanu, wane yana da aljani, wance tana da aljanu da sauransu. Ba muna inkarin aljanu ba, akwai, amma akwai abubuwan da ba aljanun ba ne, kawai wani typhoid ne yake damun shi da malaria. In ya kwanta kansa yana ta juyawa, yana ta juyawa, yana ta juyawa, wallahi sai ya ɗauka aljani ne. Akwai su da yawa wallahi. Da Allah a daina laƙawa aljani. Ba ce ba su yi ba, a ana samun su. Wani ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai ya daga mana janareta. Wani ma zaka ga me ake cewa ne, wasu ma zaka gansu ana cewa mutum zaka ga wai naga wani malami yana faɗa, yana cewa ai aljani Idan asma ya kama ka, aljani zai sa maka asma ta nan jijiyan hannunka. Me haɗa asma da aljani? Duk irin waɗannan abubuwan da ake ta zargin iyaye da kakanni a da cewan sun koyar da bokanci, sun yi, ba za ka zo wajen malami ya maka rubutu ba, sai a ce boka ne, sai a ce kaza. So su kuma wanda suke ce wanda awan bokancin, gashi yau su kuma sun zamanantar da bokancin. Sai ka je wajen mutum kawai sai ya ɗauki wasu ƙwayoyi ko ya ɗauki wani itace ya baka, sai ya ce muka kuma addibbun nabawi, annabi ne ya koyar da wannan. Addibbun nabawi wallahi ƙarya ne, manzan Allah bai koyar da kai ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya kasance likitoci suna zuwa su duba shi sallallahu alaihi wasallam. Likitoci suna zuwa su duba annabi. Annabi yana da likitoci, likitocin da suke zuwa su duba shi, su duba lafiyansa. An tambayi Nana Aisha radiyallahu anha, aka ce mata, "Nana Aisha, ya aka yi kika koyi wato sanin magunguna?" Ta ce saboda yawan likitoci da suke zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitocin da suke zuwa gurin manzan Allah, ta ce daga wajen su ne na koyi sanin magunguna. In kana son ka san likitancin manzan Allah, masu zuwa suna ce muku Islamic chemist, Islamic chemist, kawai ya baka magani. In zai baka magani, an gwada magani yana da amfani, yana da amfani, amma kada ce maka annabi ne ya ce a bayar, ƙarya yake, dan damfara ne. Wani ma na gan shi wasu maganin ta yadda zaka ga ƙarya ne, ya fito social media yana magana ka samu Coca Cola ka sa kafi zabuwa ka girgiza ka sha, wallahi ka sha mutuwa. Wannan poison ne, wannan mugunta ne, wannan mugun zalunci ne kawai. Ya cika gemu ya zo yana damfaran mutane. Ka zo kana cewa mutane su zuba, a zuba kafi zabuwa a Coca Cola a sha. A ina aka yi, a wani laboratory aka je aka yi experiment aka gani cewan Coca Cola da kafi zabuwa suna magani, suna ƙara wai ƙarfin namiji? Kai ka sani Coca Cola ma abin da aka faɗa rage ƙarfin namiji yake yi. To balantana ka zo ka zabga mai kafi zabuwa, kafi zabuwan da ake cewa a miyan gidanka ma ka rage ci. Kawai dan zalunci ka zo kawai kana cewa mutane su zabga Coca Cola da kafi zabuwa su sha. Sai ga an cewa mutum daga yaje, su kuma mutanen mu suna gudu. Ka ji ciwon kai, mutum na jin jiri, yana jin jiri, kawai sai yana ganin misali ga wannan sandar tsakiyar masallacin nan, maimakon ya ganta a tsakiya sai ya ga ga ɗaya a can, ga ɗaya a can, ta zama uku. Yana fita kawai sai ya ce wallahi aljanu ne suka kama ni. Malam, typhoid ne yake damun ka da Allah, da malaria, ba aljanun da suka same ka. Ka je a gwada ka, lafiyar ka kalau, a cire maka typhoid, a yi maka maganin typhoid, a yi maka maganin malaria. Idan magani, mu ba muna inkarin maganin gargajiya bane, akwai da gaske. In maganin gargajiya an tabbatar yana amfani, an gwada, akwai wanda suke da na gasken, to ba laifi. Amma akwai wanda suke zuwa yanzu suna cewa wai Islamic chemist, Islamic chemist, zamu baka magani ala akan alkitabu was sunna. Ku rabu da su, yan damfara ne, yan damfara ne, ku watsar da su, ƙarya suke yi. Likitancin annabi, maganin annabi shine wanda muka gaya muku yanzu, a ce ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Qul Huwa, Falaki, Nasi. Kamar likitancin kuma manzo Allah ba wanda ma zai iya, iri na irin ka ba za mu iya likitancin manzo Allah ba. Kun san wanne ne likitancin manzo Allah? Wani Katada ya je yaƙi, aka cakki idan Katada, ƙwayan idan ta ziraro. Sahabbai suka ce za su yanke, ya ce kar ku yanke, a kai ni gurin annabi. Me annabi zai ce? Annabi ya ce gwanda da ba yanke maka ba. Annabi na zuwa sai ya haka, yana mai da idan, sai idan ya dawo garau, sai zamana ya fi ɗayan lafiya. Kai za ka yi yin wannan likitancin? Likitancin mu'ujiza ne wannan, likitancin mu'ujiza ne. Wani sahabi an tsire hannunsa, an yanke hannunsa, manzo Allah yana zuwa ya kama hannun, ya jona, ya shafa hannun, kawai sai ya miƙe ya dawo daidai. Za ka iya irin wannan likitancin? To da haka muna ba da shawara a nemi, in ma maganin za a nema, a nemi waɗanda suke ba da magani na Allah, suka san maganin da suke bayarwa gaskiya ne. Ba kawai ku dinga biya intanet, mutum ya zo ya ce maka ka tsinki ganyen mangwaro guda uku, idan ka tsinko ka je ka samo tumfafiya. A ina ya je koyo? Waye koya mai? Wannan damfara ne wallahi. Wa ina ka koyo? Ka tsinko tumfafiya ka hada, in ka hada ka murza ruwan, in ka tafasa sha, sai ka yi ka rasa ina. Kawai mutum yana son ya ci kuɗin mutane, a yi ta ɗura wa mutane guba a cikinsu. Wannan ba daidai ba ne. Daidai yake da bokayen zamani, wannan abin da suke shine bokanci na zamani. Wannan kenan. To a nan abin da muke faɗa, sihiri gaskiya ne, amma abin da malamai suka faɗa, kar ka yadda da cewan za ka jefi wani, za ka yi wa wani asiri. Daga ran da ka ji za ka yi wa wani asiri, kai ma ka sa kanka dole sai an maka asiri. Amma ka ji ba ruwanka da kowa, ba za ka jefi kowa ba, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma an maka asiri ba zai kama ka ba. Sannan muna ba da shawara, yara ƙanana irin wannan a cikin gida, duk a nema addu'o'i a koya musu, al'azkar na bayan sallah a koya wa yara su.
Kulhuwan nan, su Falaki, su Nasi, yaro kafin ya ware ya zama babba, ya zama na ya iya karanta su, su Ayatul Kursi ɗin nan, su Laqad Ja'akum da sauran addu'o'i da ake samu ma'afurat daga wajen bayin Allah, saboda Allah yana sanar da bayinsa waɗansu asraru waɗanda suke na sirri, waɗanda in ka karanta suna da ƙarfin gaske, suna da ƙarfin gaske. Kamar yanzu Laqad Ja'akum ɗin nan da na baku, akwai wani bawan Allah da yake gaya mun, ya ce shi ya faru da shi, ya kwanta cikin dare sai mafarki haka ga maciji. To kuma duk wanda ya san fassarar mafarki, in ka ga maciji a mafarki to ba abu ba ne mai kyau. Maciji yana abbara maka cewa mugayen baƙaƙen maƙiya kake da shi wanda suna binka, shine ta'abirin maciji a mafarki. To sai ga maciji da shi kuma da wani ɗan ƙaninsa, ya ce suna tafiya, da ya ga maciji yana bin su, ya ce to sai ya dafa kansa da na ƙaninsa, in sun karanta Laqad Ja'akum sai su ga kaman Allah ya ɗauke su ya cilla su gaba ya wurga su haka. Sai macijin ya ƙara biyan su, sai su ƙara karanta Laqad Ja'akum, haka suke yi. To Ayatul Kursiyun nan da Laqad Ja'akum ɗin nan ana karanta su da Falaki da Nasi, to in ka kwanta ko mugayen mafarkai ma ba za ka yi ba, za ka ga ka tashi lafiya kalau insha Allah. Sannan ba wani sihiri, ba wani asiri da zai same ka. Sannan babban dafa'i, kai kar ka yi wa wani asiri in kana so kai kar a yi maka. Wannan shine magana, Allah ya kiyaye mu. Ballantana har ka je kawai ka hango wata bazawara an koya maka ka ce to wannan ina so a sako min ita, a raba igiyan a sako maka ita. Allah ya kiyaye. To shine Allah yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min adin illa bi iznillah, ba su cutar da kowa da wannan asirin nasu ba sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce wa ya ta'allamuna, su mutane suna koyan ma yadurruhum, abin da zai cutar da su shine wannan sihirin da wannan tsafe-tsafen. Wala yanfa'uhum, Allah ya ce ba zai amfane su ba. Walaqad alimu, su musamman Yahudawa sun fa sani, liman ishtarahu, da duk wanda ya zaɓi cewan asiri da sihiri shine hanyar sa, malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Shikenan kuma saboda ka bar Allah, ka bar Allah, duk wanda yake tsafe-tsafe yake camfe-camfe to shikenan ya bar Allah, a lahira bai da rabo. Sai Allah ya ce wala bi isa ma sharau bihi anfusahum, tir da irin abin da suka sayar da kansu wa wannan abin shine tsafe-tsafe da wannan sihirin, laukanu ya alamuna, inda sun san haƙiƙanin me illan sihiri a ranar lahira. Sai ya ce walau annahum amanu, ina ma dai da a ce sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron sharrin abin da za su tarar a lahira na sakamakon waɗanda suke yin tsafe-tsafe. Sai Allah ya ce lamasubatun min indillahi, gwaggwaɓan lada da za su samu daga gurin Allah idan sun bar yin tsafi, sun bar yin sihiri, khairul, shi yafi musu alkhairi. Amma falau kanu ya'lamuna, da ce sun san haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanadar musu na rahama.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sahabban Annabi, muminai mu sallallahu alaihi wasallam da za mu zo bayan manzon Allah, mu Allah yake kira. To a lokacin dalilin saukan wannan aya, wato Yahudawa sun kasance, wato sahabban manzon Allah, idan manzon Allah ya zo yana karanta musu Alqur'ani, yana karanta musu Alqur'ani, to idan suka ji Annabi ya karanto da yawa sai su ce wa manzon Allah ra'ina ra'ina, Annabi kaɗan saurara mana, kaɗan jinkirta mana saboda kar abin ya mana yawa. Sahabbai suna faɗan haka. Da Yahudawa suka ji sai suka gano kalmar ra'ina, cewan ka jinkirta mana, tana da wani ma'ana. Shine wato ita ra'ina ɗin an samo ta ne daga arri'aya.
An samo ta ne daga arri'aya wal mura'at, na kiyayewa, na jinkirtawa. To kuma akwai kalmar ra'ina wanda aka samo ta daga arru'una, ita kuma tana da ma'anan alhumqa, wauta. To sai Yahudawa idan sun zo saboda munafurci, sun ji sahabbai suna cewa manzan Allah ra'ina, ka jinkirta mana, su kuma sai su cewa manzan Allah ra'ina, suna nufin kalman wauta. Kun ga su Yahudawa zagin manzan Allah suke. To da Allah ya ga haka sai ya ce wa sahabbai: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, daga yau kar ku ƙara cewa manzan Allah ra'ina, annabi ka saurara mana. Wa qulu, maimakon ku ce ra'ina, wa qulu, ku dinga cewa unzurna, annabi ka saurara mana. Wasma'u, Allah ya ce ku ji ku yi biyayya, wannan abin da na gaya muku haka za ku dinga faɗa. To a nan abin da za ku fahimta shine Allah Tabaraka wa ta'ala ga kalma tana da ma'ana harcen da mu in ji Bahaushe, tana da ma'ana biyu. Ra'ina tana nufin ka jinkirta mana, ra'ina tana nufin wauta. Amma sahabbai su kuma ba sun faɗi kalman dan su taɓa zatin manzon Allah ba ne, amma Allah ya ce saboda girman annabi kar ku ƙara faɗan wannan kalman. To dan Allah ka kwatanta min da wanda yake cewa shi musulmi ne, yau zai zo ya ce kowa ne ya kira sunan annabi bana buƙatan taimakonsa, da kalmarsa da wannan kalman wacce tafi muni? Kalmarsa tafi muni, kalmarsa tafi muni, ba haɗi. Saboda gashi a nan sabon manzon Allah ra'ina fa suke cewa, kuma kalman yabo ne, su yabo suke nufi wa annabi, annabi ka jinkirta mana. Allah ya ce to tunda kalman tana da wani ɗauke da wani ma'ana na daban, duk da ba ma'anan kuke nufi ba, daga yau kar ku ƙara amfani da ita, ku dinga cewa unzurna. To me ya tsammanin ku ga wanda shi kuma ya zo yake cewa annabi ba ma buƙatan komai, ba mu buƙatan komai na wani, ba mu buƙatan taimakonka, ya gaya wa manzo Allah haka, sunansa wai musulmi. A nan muke kira, muke cewa musamman su waɗanda suke dawon su izala ne ko su Ahlus sunna ne da sauransu, ba mas'ala bace ta tauhidi da yanda kuke neman ku mai da faɗan, ba mas'ala bace ta tauhidi wai ko ta kaza, ba wannan mas'ala ba ne. Ana mas'alar manzo Allah ne, maganar manzo Allah yake. Ku ji tsoron Allah. Ai kun ba ku yadda da tawassuli ba, ba ku yadda da istigasa da manzon Allah ba, ba ku yadda da kamun kafa da manzon Allah ba, amma ba mu taba ɗaukan zafi tsakaninmu da ku haka ba. Abin da muke faɗa, kalmar da wannan fajiri ya yi amfani da ita akan manzon Allah na cewa kowa na bana buƙatar taimakonsa, wannan kalmar ce muke da iskali a kanta. Kun yadda a gaya wa manzon Allah haka? Kun yadda a gaya wa manzon Allah haka? In kun yadda, to duk wanda ya ce ya yadda ya fito ya maimaita abin da ya faɗa. Ku kanku ba kwa iya maimaita abin da ya faɗa, sai dai ku zo kuna magana. Kuma abin mamaki, ana maganan manzon Allah, kai ka zo wai kana maganan tauhidi, tauhidi. Oh, yanzu misali ba za ka yi tauhidi ba sai in manzon Allah ya ruguje? Ba za ka tsayar da tauhidi ba sai in manzon Allah ya ruguje? Abu fa duk ake faɗa dan Allah, ƴan uwa, mu dawo da hankalinmu jikinmu. Maganan nan da muminai ake yi, wallahi al'amarin nan hatsarin sa ya shige da mutane suke tunani. Allah ne fa tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce mana idan bala'i ana so ya kawu daga cikin mutane, sharaɗin bala'in in zai kawu to sai in annabi na cikin su bala'i zai tafi, amma in annabi baya cikin su Allah zai afko da bala'i. Haka Alqur'ani ya gaya mana: wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce Allah ba zai yi wa mutane azaba ba matuƙar manzan Allah yana cikin su. Allah ba zai yi mana azaba ba matuƙar muna yawan istighfari. Ina tambayan ku saboda Allah, ta dalilin wa Allah ya daga azaban? Waye ya taimake mu Allah ya daga azaban? Ba manzo Allah ba? Wannan Qur'ani ne, ballantana ka ce hadisun da ifin, Qur'ani ne. Allah ya gaya mana sababin kawuwar azaba shine in Annabi Muhammad yana cikin mu. Manzo Allah ya taimake mu ko bai taimake mu ba nan? Ashe duk lokacin da ka shiga bala'i, sanadin kawuwar bala'in ka jawo annabi a jikinka. In ka jawo annabi, shi kuma Allah sai kawar maka da bala'i. Yanzu wanda yake zuwa saboda damsul basirati, kake cewa wai likita, kai in kai abin da kake nufi ba za ka zo za ka yi hatsarin mota ka kira annabi ba, ba za ka zo za ka faɗa a mashin ka kira annabi ba. Amma fa ya mance lokacin da ka zo mota ta mauje ka, abin da za ka fara cewa a kai na asibiti. Me yasa baka ce kai tawakkali ba, kai Allah kake nema? Ko likita Allah ne? Ba Allah ba ne. Ka gane cewan za ka iya zuwa wajen likita ya taimake ka idan ka yi hatsari, amma baka gane in hatsari ya ritsa ka ka kira manzon Allah ba. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne?
Ya kamata su gane wannan. Sannan kuma Allah ya sa sharaɗi. Kun ga a can Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba matuƙar suna istighfari. To abin da zai baka mamaki, istighfari ma Allah ya ce ba zan karɓi istighfarin ka ba sai in ka zo min da annabi. A Qur'ani, walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce lokacin da bayi suka zalunci kansu. To masu cewa ba ni bukatan annabi, sai Allah ya ce ƙarya kake, ja'uka, sai sun zo gurinka ya Rasulullahi. Idan sun zo gurin annabi, fastaghfirullaha, a gaban annabi sai su ce to yanzu kan Allah ka yafe mana. Sun zo gurin annabi, sai Allah ya ƙara cewa wastaghfara lahumur rasul, manzo Allah ya nema musu gafaran Allah. Allah ya ce ku yi laifi, sai kun zo gurin annabi ku yi istighfari, manzo Allah ya nema muku gafara. Allah ya ce in kun hada sharuɗan nan uku, la wajadullaha tawwabar rahima, za ku samu Allah yana mai karɓan tubanku, yana mai yafe muku. Ma'ana in baka je wa Allah da annabi ba, Allah ba ruwansa da kai. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau, yan uwa. Sannan abu na gaba, ku lura, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa mana cikin Alqur'ani, ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk waɗanda suka gaisa da kai annabi a sulhul Hudaybiyya, Allah ya ce ba da kai suka gaisa ba, da ni suka gaisa, hannun Allah akan hannunsu, Qur'ani. Amma da Allah da annabi suka da Allah suka gaisa ko da annabi? Da annabi suka gaisa, amma Allah ya ce da Allah suka gaisa. Ku dubi wannan abin da kyau. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. An je yaki, manzo Allah ya ɗibi tsakuwa yayi haka, ya hura tsakuwan nan, sai da kowane kafiri ya ji tsakuwan a idansa. Manzo Allah ya ce shatul wuju, ya watsa musu tsakuwa. Allah sai ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka watsa tsakuwan, annabi, ba kai ka watsa ba, Allah ne ya watsa tsakuwan. Ku duba, annabi ne ya watsa, amma Allah ya ce shi yayi. Ku fahimci wannan da kyau. Allah ya ce wa man yuti rasula faqad ada Allah, wanda yayi wa annabi biyayya yayi wa Allah biyayya. To ashe daga nan zaka gano duk matakalan da za a hau, annabi ne matattakala kafin ka je gurin Allah. An gaisa da annabi, Allah ya ce da ni aka gaisa. Annabi ya yi jifa, Allah ya ce ni na yi jifa. Allah ya ce in kun bi annabi, ni kuka bi. Ashe in ka zo ka samu ka shiga cikin musiba ka kira annabi, wa ka kira? Allah ka kira. Haka abin yake wallahi. In ka kira annabi, wa ka kira? Kamar yadda in ka zo ka ce a in an na kira annabi, annabi ya zama Allah, sai mu ce maka to can da Allah ya ce da aka gaisa da annabi, ya ce da shi aka gaisa, annabi ya zama Allah ne? Dole za ka ce a'a. Sai mu ce maka to anan ma annabi bai zama Allah ba, wasiɗa ne Allah ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa manzan Allah wasiɗa. Dan haka annabi shine babullahi, ƙofar Allah, shine babullahi, ƙofar Allah. Maganan nan da muke ta maimaitawa ba maganan tauhidi ake ba, ku kawo mutane tauhidi. Mu abin da muka sani, duk tauhidin da sai an ruguje annabi sannan tauhidin zai tsaya, sunan shi tsinannen tauhidi, shirka ne sunan shi. Domin dalili, ka dawo da hankalinka jikinka, su ba su da wayo ne. Ta yaya za a yi kalimatu tauhidi, kalman tauhidin ita kanta, me kalmar tauhidi? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba ita ce kalmar tauhidi ba? To ita ce kalmar tauhidi. Sai ka ce bani bukatan annabi, tauhidi kawai. Sai kuma aka ce maka tauhidin ba za ta tsaya ba sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasul. A'a, a cikin kalmar tauhidin annabin fa yana nan. To kuma ka ce kuma kana son wai ka tsayar da tauhidi ka ruguje annabi. Wannan abin ya kamata Wahabiya su dawo da hankalinsu jikinsu. Wallahi tallahi, mutum zai je lahira ana ce mai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ka kasa yin motsi saboda baka girmama annabi a duniya ba. Kuma duk ibadar da ka sani, in babu girman manzan Allah a cikin ta, wallahi ta zama wafi. Don haka al-Imamu Shafi'i a mazhabar samashi yana ganin ka zo ka yi sallah baka yi wa manzan Allah salati a cikin sallar maka yi dunguran banza. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Haka Imamu Shafi'i yace ya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hubbukum, sanku, fardun, wajibi ne, min Allah fil qur'ani anzalahu, Allah ne ya saukar da cewan kaso annabi, kaso ƴaƴansa cikin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ya ishe ku girman daraja da ɗaukaka, duk wanda bai muku salati a cikin sallah ba yayi dunguran banza, bai da sallah.
Annabi da iyalansa baka yi musu salati ba, ka zo Allah kawai ake yi wa sujada Allah. To sai aka ce sujada ba za ta karɓu ba, ruku'un ba zai karɓu ba, karatun Fatiha ba zai karɓu ba, sai ka ƙetaro da annabi da iyalansa ciki. Sun taimake ka ko ba su taimake ka ba? Sannan kuma duk taimako, akwai taimakon da ya kai kalmar musulunci, annabi ne ya baka musulunci. Akwai taimakon da ya kai alqur'ani, annabi ne ya baka alqur'ani. Duk taimakon da zai maka, wannan shine babban taimako. Sai ka ce baka son taimakon annabi. To muna buri, muna daɗa jaddadawa, muna ji cewa insha Allah mun san gwamnati za ta ɗauki mataki akai. Mu abin da muke faɗa ba akan tawassuli ko batun istigasa muke magana ba, a'a, mu muna magana akan kalmar da ya gaya wa annabi, kowa ne bai kai ba zan nemi taimakonsa ba. Wannan kalmar, duk wanda ya gaya wa manzon Allah fajiri ne, fasiki ne. Yawa, kowaye shi fajiri ne, fasiki ne, duk wanda ya gaya wa manzon Allah wannan kalmar. Ba dan komai ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutane sun san manzon Allah kuwa? Wato kun san me yasa Allah ce wa sahabbai da sayyidina Abubakar fa Allah yake yi, yace la tarfa'u aswatakum, da sayyidina Abubakar da sauran yan uwan sahabbai, fauqa sautin nabi wala tajaru lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah yace kar ku daga murya. Idan kun daga murya a gaban annabi kamar yadda kuke daga murya kuke kiran junanku, Allah ya ce aikin ku zai ruguje, sallar kun za ta ɓaci, zakkan kun zai ɓaci, tauhidin kun zai ɓaci, komai naku zai ɓaci. Tauhidin da kake faɗa, Allah ya ce kar ka ɗaga murya. Ɗaga murya fa zai ɓata maka sallah, zai ɓata maka zakka, zai ɓata maka hajji, zai ɓata maka komai. Allah ya ce kuma kun san matsalan abun. Allah ya ce wa antum la tash'uruna, ba kuma kun san ya ɓata ba. Kawai sai muka samu wani wai sunan shi Ahlus Sunna, wani jaki kawai yana nan ya ci tuwansa ya ƙoshi, ya zo kawai wai kowa na ma ba zan nemi taimakonsa ba. Annabi, sahabbai ana ce musu kar ku ɗaga murya. Sahabin da sallarsa yaƙinan ta karɓu, shi fa bayan manzo Allah yi sallah, hajjinsa yaƙinan ya karɓu tare da annabi ya hajji, zakkarsa yaƙinan ta karɓu tare da annabi ya cire zakka. Kai kuma da kana nan, kai yanzu baka san matsayinka ba. Shin sallolin da kake an karɓa? Zakkan kan an karɓa? Hajjin kan an karɓa? Kake gaya wa annabi haka? Ga wanda suke da yaƙini akan aikin su, Allah yana cewa an tahbata amalukum wa antum la tashkurun. Kawai saboda ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokacin sahabbai in suna zaune a gaban annabi, in sun kuyar da kai, aka ce zaka ɗauka kamar irin tsuntsu ne ya hau kan ɗayansu, suna yin ba sa son su yi motsi dan kar ya tashi, suna son su kama shi. Haka suke fa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai yanda suke ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuna ganin yanzu sahabban da manzon Allah in ya zo yayi alola, yayi kaki, ya zuba ruwa, annabi yayi kaki ya ka ah to ya watsar, zaka ga ana faɗa kaman za a yi yaƙi. Kowa yana son ya tari kakin manzon Allah ya goga a jikinsa. In manzon Allah yayi alola, ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ɗauka su shanye. In manzo Allah ya yi aski, za su ɗauki gashin annabi ana rabawa a tsakaninsu. Annabi yana cewa a ba wannan, a ba wannan, suna kaman za su yi yaƙi. Kana ganin waɗannan sahabban su ne za su zo wai dan za su kara tauhidi, sai su ce wa manzon Allah kowa ne mu ba za mu nemi taimakonsa ba? Sahabbai ne za su gaya wa annabi haka? Mutane ku zamanto ba ku tsoron Allah, ba ku tsoron, ba ku tsoron, ba ku tsoron Allah, ba ku kiyaye alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da muke faɗa, wai abin da zai baka mamaki, ba fa wannan ne kadiyar farko a ƙasar nan ba. Kadiyar Abdul Jabbar ta faru. Da kadiyar nan ta faru, aka zo aka ce Abdul Jabbar bai yi daidai ba, ya taɓa janabin manzo Allah. Amma kun san abin da duk ake yi, shi fa Abdul Jabbar har yanzu cewa yake kara annabi yake, korewa annabi kazanta yake. A yanda Abdul Jabbar yake ciki, na rantse da Allah in ka same shi, wallahi Abdul Jabbar ba zai iya gaya wa manzo Allah ya ce ko annabi kaza ba. Wallahi ba zai faɗa ba, ba zai iya faɗa ba, ba zai faɗa ba. Shi ya faɗi ƙasa da haka an hukunta shi. Ga wani jahili mai zuban yan fashi a Bauchi kawai yana nan yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganan, kuma ai shiru a ƙyale shi. Su kuma izalan da yake saboda son zuciya sai suka taso kadiyan tauhidi, haƙƙin Allah ba a ɗauka a ba wani. Duk haƙƙin da kake cewa haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne, kawo mun wani haƙƙin da kai wannan haƙƙin baka ɗauka ka ba wani halitta ba. Faɗa kowanne ne shi, sai na nuna maka, na ce maka ga haƙƙin ka ɗauka ka ba wani haƙƙi. Duk wani abu da ka sani, mutanen banza ba a roƙon wane, kake roƙon wani ka ce ya baka kuɗi.
Ba a cewa Allah, ba a cewa wani ya ba lafiya kake zuwa gurin likita, ba a cewa wani ya taimake ni kake zuwa wajen malamin ka ko wani abin nan in jarrabawa ka faɗi, malam a taimake ni. Kullum ka gaya min ran da ba za ka tashi ba ka ce wani bawa bai taimake ka ba. Ba ran nan wannan ba wannan ranan. To wannan bai zama haƙƙin Allah ba, bai zama kara tauhidi ba, sai akan manzon Allah ne. Mutanen Zamfara, wai ai su mutanen Zamfara za su je su roƙi Annabi ya fitar da su daga halin da suke ciki. Ba su roƙi Annabi ya fitar da su ba, amma kuma sun je sun roƙi Buhari, ko sun ce fitar da su, ko ba su roƙi Buhari ba? Sun roƙi gwamnan garin su, sun ce taimake su ya fitar da su, ko ba su roƙa ba? Sun roƙi sojoji, sun roƙi 'yan sanda, sun roƙi 'yan bijilanti. Duk wannan kwakwalwar ku bata suranta muku cewa suna tambayan wani ba Allah ba sai akan manzon Allah. To idan kun gane abu ɗaya ne, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto cewan Allah ya ce in ka bi Annabi ni ka bi, in ka kuka gaisa da Annabi da ni kuka gaisa, in kuka yi kaza da ni kuka yi, in kuka Allah ya ce in kun bi Annabi ni kuka bi. Kai Allah ma ya ce duk wanda yake son in so shi sai ya bi Annabi. Ba haka Allah yake ce ba? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah, Allah ya ce to ba kawai ka zo ka ce Allah ina son ka, ni zan nemi taimakon Allah. Allah ya ce fattabi'uni, ku ba Annabi. Sai ka kama kafa da Annabi. Allah ya ce to in ka zo min da Annabi, to ni kuma yuhibbukumullahu, zan so ku. Alqur'ani haka Allah ya faɗa. To don haka yanda ka gano bin Annabi bin Allah ne, gaisawa da Annabi gaisawa da Allah ne tabaraka wa ta'ala, roƙon Annabi roƙon Allah ne. Allah ne zai yi, Allah tabaraka wa ta'ala shi zai yi. Annabi kuma bai zama Allah ba, yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa Rasulu. Da aka yi uwa a kiyaye wannan babban musiba ce, kar a bari dan Allah dan Annabi waɗannan mutanen su yaudare mu. Kuma muna ƙara kira su Izala su sani, duk da muna godiya, akwai waɗansu daga cikin malaman salafawan da malaman izalan mun yi sun kikkira, mun yi magana da su, suka ce su gaskiya kalman da wannan mutumin ya yi amfani da ita ta yi tsauri. Suka ce kuma nuna rashin ladabi ne ga Annabi, nuna rashin mutunci ne ga manzon Allah. Suka ce wannan, muka ce musu ba muna ɗaukan haƙƙin Allah muna ba manzan Allah ba ne. Manzan Allah yana nan a bawansa, Allah yana nan a Allahnsa. Kamar yadda in na baka 10,000, yadda muka faɗa jiya, Allah ne ya baka, amma kuma ni na baka. Ni da na baka na zama Allah ne? Amma wa ya baka hakikatan? Allah, amma ta hannuna. Kuma da zaka zo ka ce malam ni fa ba kai ka ban 10,000 ba, Allah ne bani, zan ce ku riƙe shi in ƙwace kayana. Gaskiya ne, ku riƙe shi in ƙwace kayana. Kuma Allah ne ya karɓa. Kuma ina nan a abdun bawa, bayan ina nan a bawa kuma Allah yana nan a mazaunin Allahnsa. To haka manzan Allah, in ka nemi taimakon manzan Allah, Allah ne zai kawo maka ɗoki, Allah ne zai kawo maka ɗoki, Allah ne zai cire ka daga cikin fitinan, amma ta kan manzan Allah. Kamar yanda Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, sahabin manzan Allah ne, jiya mun karanta hadisin nan, ya ce wa manzan Allah, Annabi ya ce masa sallini, roƙe ni. Ba a roƙon kowa sai Allah. To gashi Annabi ya ce wa sahabinsa salini, roƙe ni. Kuma kun san da ya tashi roƙa me ya roƙa? Abinda ba za ko kai ni da kai ba mu isa mu bayar ba. Abin da ya roƙa sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Annabi ina roƙonka in zamo dan zaginka a aljanna, ina roƙonka ka ban aljanna. Manzo Allah ya ce wa gaira haza, wannan an yi signing an baka, sai kuma me kake buƙata? Wannan shine magana ta gaskiya. Ba wani da yawan gemun ka da zaka zo ka raba mu da Annabi. Mun ga Yahudawa gemun su kitso suke mishi, ko wani dangala wandan ka, mun ga yan kwalla a cinye suke barin wandan su. Mu kawai da mu abu ɗaya kawai zaka zo mana da shi, Annabi. In ka zo mana da Annabi, na wani mawaki ya ce wai wanda ya so ka ya san arziki, ko da ya zamto fasiki. In dai yana san Annabi to ya san arziki. Sannan ya ce wanda ya ƙika ya cika fasiki. Wannan shine fasiki da ƙiƙi ne, ba zan bi shi ba. Ya ce kuma ko tajiri ne idan bai so ka ba, matalauci ne shi har gaba, duk adalcin mai ƙin shugaba azzalimi ne, ba zan bi shi ba. Wannan haka muka ɗauka Annabi ne ma'auni, ba mu da wani ma'aunin da ya wuce manzo Allah. Sunna, sunna, ya Annabi yake a wajen ka? Baka son Annabi, da kai da sunnar ka Allah ya tsine muku albarka. Tauhidi, tauhidi, baka son Annabi, da kai da tauhidin ka Allah ya sa ku a wuta. To hell with your tauhid, go to hell da kai da tauhidin ka, ba mu bukatan ku. Ka je tauhidi, tauhidi, Annabi sai mun gaya Annabi yake. In Annabi ya tsaya fas, Ba mu ga wani ɗingishi a tattare da kai daga janibin manzo Allah ba, sai mu ce to mun yadda wannan an Allah yake son kadaitawa, saboda mu mun gano cikin tauhidin, tauhidin ma baya tsayuwa sai da annabi. La ilaha illallah Muhammadur rasul. Wanda yake ganin zai yi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ganin zai yi tauhidi ba da annabi ba, in ya isa zo yayi musuluncin la ilaha illallah bai ce Muhammadur rasulullah ba, ya ga shi dan wuta ne ko aljanna, sai ya samu daki a jahannama da space, gida har da falo da komai, in ba annabi. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya taimake mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a wato ma yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ba abin da suke buri, wato min ahlil kitabi, daga cikin su ma'abota littafi, Yahudu kenan, ba abin da suke buri, wal mushrikina, haka mushrikai, ba abin da suke, wato ba sa so, ba sa kwaɗayin, ba sa burin an yi nazzala alaikum min khairin, su ga Allah ya saukar muku wani alkhairi min rabbikum, daga wajensa tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce to alqur'anin nan da aka saukar alkhairi ne, amma ku sani wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓe da rahamarsa wanda ya so, wallahu dhul fadlil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yawan falala, falalarsa kuma nan mai girma tabaraka wa ta'ala. To kun ga nan hatta rahama ma nan abin da Allah yake faɗa kenan, ba su son su ga an saukar wa mutane su mushrikan Yahudu da Nasara. Dan ku gane aikin komai da annabi Allah yake, sai ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina, da Yahudawa da mushrikai ba sa son su ga an yunazzala alaikum min khairin, ku musulmai an saukar muku da wani alkhairi min rabbikum, daga Ubangijinku. Da Allah yanzu a saukar da alkhairin nan na alqur'ani da shiryarwa, kowa ana yi masa nasa ne ko annabi ne yake karbowa ya taimake mu ya raba mana? Akwai wanda Allah ya taba saukar mai da alkur'ani bayan manzo Allah? Ashe kaga wanda yake cewa ba ma son wani abu tanin annabi daidai yake da mushrikai da Yahudawa. Shine ma yawaddu alladhina kafaru min alil kitabi wal mushrikina ayyuna zala alaikum min khairin min rabbikum. Ba su son su ga Allah ya saukar muku da alkhairi. Alkhairin kuma shine fayab din, al'umbub din shine annabi Muhammadu, ta cikinsa Allah yake madadi. Allah sai ce wallahu, Allah yaktasu, yana keɓewa bi rahamatihi, da rahamansa, man ya sha, wanda ya ga dama, wallahu dhul fadlil azim, Allah mai yawan falala ne mai girma. To ku duba bi rahamatihi, rahama gaje ka gama dubawa me rahamar Allah. Duk rahamar Allah ita ce manzo Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi mun turo ka ka zamanto rahama wa talikai, amma kai ka ji wani tukururu mai mummunan halitta yana nan, kowa da bana bukatan taimakonsa. Rahamar Allah. Allah ya gyara mana, Allah ya kiyaye mana imanin mu insha Allah. Baya ki tambaya ɗaya dal zaka karanta, ɗaya kawai insha Allah. Allah ya sa mu dace. Karfe 10 yayi. Ki haƙuri masu tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Amin. Tambaya na anan shine, menene haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu da kuma haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu?
To, ba lokaci, amma a gurguje, haƙƙin iyaye ko akan 'ya'ya su ne 'ya'ya su yi musu biyayya in suna raye, ya zama na sun yi musu biyayya cikin abin da duk ba saban Allah ba ne, ya zama na an yi musu biyayya. Su iyaye suna da girma, saboda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa da ya fara kawo bautansa a bauta mai ba tare da an yi shirka ba mubasharatan, Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu a kyautata musu, a yi musu nagarta, a kyautata musu. To kun ga wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa bil walidaini ihsana ɗin nan, ihsani ya game komai, a kula da su, a ji tausayin su, saboda kai lokacin kana yaro sun ɗauke ka, sun ci kashin ka, sun yi fitsarin ka, mahaifiyarka ta yi dakonka a cikin ta wata 9 da sauransu irin waɗannan. To su kuma yanzu in sun girma a kula da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa daga cikin irin yanayin kulawa da su za a yi. Allah yana cewa la taqul lahumu uffin, ko uff, ka san uffin mahaifi ko iya uwa ta ma magana, akwai wanda ga to ai ni kaza kaza kaza, ana samun irin waɗannan. To ba ƙaramin hatsari ba ne, Allah zai baro ka, ba ruwan Allah. Uffin kawai in sun ce abu, in dai ba saban Allah ba ne, sami ina wa da'ana, mun ji mun bi. So idan bayan wannan kuma idan iyaye sun rasu, sai ya zamana kuma manzo Allah ya ce ana son idan mutum ya samu ɗa na gari, to ɗa na garin nan ya zamana kuma yana yawan yi wa mahaifinsa addu'a.
Kana yawan yi wa mahaifi ko iyaye ko mahaifiya ko iyaye duka in sun rasu, ya zama na ɗa yana bin su da addu'a. Su kuma haƙƙin iyaye akan ɗa ya zama na sun masa kyakkyawan tarbiyya, sun ba shi tarbiyya na addinin Musulunci. In a wannan zamanin namu ne, sun sa shi a makaranta na zamani, kuma sun kula da tarbiyyansa wajen ibadansa, wajen cinsa, wajen shansa. Duka wannan yana da haƙƙi, yana daga cikin haƙƙin iyaye, har ya zama na yaro ya kai level ɗin da zai ɗauki nauyin kansa. Duk wannan yana daga ci, sha, sutura, wajen kwana, wato kulawa da lafiyan yaro, kulawa musamman kulawa da tarbiyyarsa na addini, kulawa da karatunsa, duka irin waɗannan ya kamata a kiyaye su. Wannan yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya kuma su kuma akan iyaye. Su kuma yaran daga sun girma sun mallaki hankalin kansu, to kuma haƙƙinsu shine su yi wa iyayensu biyayya cikin abin da duk ba sabon Allah ba ne, ya zama suna kulawa da su, suna jin tausayin su. Sannan kuma zaka samu yana ɗaya daga cikin abin da a nan duniya Allah yake gaggawan sakamakon shi shine abu biyu: kyautata wa iyaye ko saba musu. Kyautata musu, idan Allah ya raya ka har ka haifi 'ya'ya, to ba sai an je lahira ba. Lahira wannan lillazina hasanul husna wa ziyada za a maka, ƙari za a yi maka. Amma daga nan duniya za ka fara ganin sakamako akan 'ya'yanka. Kai ma za ka ga yadda za su yi maka nagarta, su bi ka, su kyautata maka, kai ta gode wa Allah akan haka. Haka kuma in ka saba wa iyaye a nan duniya, ba sai an je lahira ba, za ka fara gani mutum ka ga yana abin nan, yana shan wahala. Yanda Allah ya kai girman iyaye, kun san girman iyaye ya kai. Malamai sun ce ko sallah kake yi, sallah ba kun ga girman sallah, amma in ta nafila ce, suka ce in iyayenka suka kira ka, ka yanke kawai. Ku duba girman sallah fa, sallar farilla ce, shi kuma manzo Allah in ya kira ka kankat. Shi annabi in yana sallah, ka san misali ka kaddara kana sallah a nan yanda suka faɗa, Allah ya mana arziki da jin murya annabi, sai annabi ya ce wane zuwan aike ka, misali ne nake bayarwa, misali annabi sai ya ce zuwan aike ka, sai aike ka kaman ka je Muda Lawal ka dawo. To ka san har ka tafi Muda Lawal din ka je ka dawo duk a cikin sallah kake. Ko da ka yi surutu da mutane a bakin hanya fa, kuma in ka dawo kawai sai dai ka ce Allahu akbar, ka ci gaba da sallah, ba kabli ba badi, saboda girma annabi. In annabi ya kira yankewa yake. Wani Ubayyu ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Ubayyu yana sallah, sai annabi ya kira shi, Ubayyu bai zo ba, sai manzo Allah ya ci, sai can ya zo, sai ce annabi ya ce baka ji ina kiran ka ba? Ya ce ya Rasulullahi, sallah nake. Ya ce baka ji Allah ya ce ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum ba? Ba Allah ne ya ce in kun ji Allah da manzon Allah sun kira ku ba, ko me kuke ku yanke ku zo? Daga nan malamai suka ce manzon Allah ya ce wane malam bar sallah tafi. Kaga nan ma kira Allah, kaga ne yanzu tauhidi tauhidi, kai malam mahaukaci kawai. Ga yanda ake samun abubuwan nan, ka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yanda ake samu abu, ba haka kawai ake kiran wai kai tauhidi sai ka ruguza annabi tukunna kafin ka samu tauhidi. Bismillah, bismillah.
A bari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan mas'ala wanda ake tattaunawa na shi wanda Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, hakika akwai abin da ya kamata mu lura a ciki. Na farko, mun sani tsakaninmu da Wahabiyya muna da bambanci akan abin da ya shafi tawassuli da istinghasa. Yana daga ciki abin da suke jifan mu da shi na maganan ana hada Allah da wani akan irin istighasa ko tawassuli, kace Allah kamin don albarkan annabi. To wannan kamar wata santa ce wanda suka sa kansu akan wannan. To amma akwai abin da ya kamata su lura. Akwai abin da za ka ce masa wanda ake ce masa urfi. Zance idan ka yi shi, zancen yana zuwa a fili wanda zai nuna mutumin da kai magana a kansa ka kaskanta shi ne ko ka ɗaukaka shi, ko ba haka ba? To saboda haka yanzu ko babanka yana zaune a nan, sai ka ɗauko labari kana cewa kowa ne ma bana kaza kansa, kowa ne ma kai ko babana, dala daɗi zai ji ko haushi zai ji? To don haka kana faɗan wannan maganan, shi baban kansa ka ci zarafinsa. To saboda haka ko kana neman gudumawansa ko baka neman gudumawan babanka, faɗan wannan maganan da ka faɗan shine ka ci zarafinsa tun da a gabansa ka faɗa, ko ba haka bane? Don haka ni ina ganin abin da ya kamata yi wa Dr. Jaki shine.
Wannan kalman da ya faɗa akan manzon Allah, ya ci zarafin manzon Allah, ya zagi annabi ƙarara ne. Wannan zagi ne, ko yana neman taimakon ko baya neman taimakon, ya faɗi wannan magana akan annabi, zagin manzon Allah ne. Ko ya yi shiru ko ya nemi dai wani abu wanda zai tawili, amma annabi ba za a gaya masa kowa ne. Wannan kalman na kowa ne. In ko ba a yi haka ba, to ‘yan izala ya tabbata azzalumai ne. Abinda suka yi Abdul Jabbar, suka je suka haɗu da mu, aka je aka tuhumi Abdul Jabbar, a shekarya suke yi. Saboda Abdul Jabbar ɗin maganganun da ya faɗa duka, shi hadisi ne ke nema ya fake ya ce kaza kaza, amma ya faɗi maganar sai a ga tayi nauyi a gaya wa annabi wannan magana. Yana neman yadda zai laluma ya faɗa wa annabi ga abin da annabi ya, ga abin da annabi ya. To amma sai ya faɗi wata kalman da tana da nauyi wanda annabi ya fi ƙarfi a gaya masa haka. To wallahi bayi da bambanci da abin da Dr. Jaki ya yi. Don haka yanzu 'yan izala su ce abu ne wanda ya shafi tauhidi, ba a neman taimakon annabi tunda annabi ya rasu, ko kaza ko kaza ko kaza, ba wannan ake magana ba. Faɗan kalman, ya faɗa wannan kalman akan manzon Allah, annabi ya fi ƙarfin a gaya masa haka, kuma dole a hukunta shi. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnati, kamar yadda muka ji labari gwamnati lalle za ta yi ƙoƙari akan wannan, a titsiye shi ya faɗi wannan, ya faɗi dalilinsa na faɗa wannan maganan, ko kuma tare a kai shi prison kawai a hukunta shi. Saboda haka ba zai kamata a ce a cikin al'ummar manzo Allah har a samu wani mutum ko arnen Faransa bai kamata ya gaya manzo Allah wannan magana ba. Kuma wallahi kamar yadda ya faɗa sai ya faɗa wannan kalman da wasa. Wahabiyawa suna son su mai da abun kamar wasa ne, sai su mai da abun ai maganar tauhidi ne, saboda Allah shi kaɗai ne, kaza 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 kaza, sai su mai da abun wasa. Me yasa wancan lokacin da shi Abdul Jabbar yayi wancan magana ba kuma yi da shi wasa ba sai kan wannan? Saboda nasu ne. Saboda haka sun zamo kamar Yahudawa ne wanda suna bin abun da suke so ne kawai. Abun da duk ya saba ma ra'ayinsu to shikenan ba za su ɗauki mataki a kai ba. Saboda haka jama'a a lura da wannan. Kuma wannan mutum muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Kuma muna jawo hankali, kullum muna faɗa a masallaci na, ni ina faɗa, kada faɗa da 'yan ɗariƙa ya jawo ka je ka halaka. Don wannan duk abin da suke faɗa wai sun yi faɗa ne saboda wai mu mu ji haushi ne. Kaga daga garin wannan ya je ya ridda bai sani ba. To saboda haka jama'a a mai da hankali, manzo Allah ba abun wasa ba ne, kuma annabi ba a gaya masa wasu maganganu kamar yadda ya faɗa yanzu ɗin nan cewa annabi ana zaune ma ka ɗaga murya gaban manzo Allah an hana. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To idan har ɗaga murya Allah ya hana a yi a gaban manzo Allah, yaya kuma ka ɗauki wata kalma ta rashin kunya ka gaya wa manzo Allah kuma tsakani da Allah? Saboda haka wannan maganar rashin kunya ne wa annabi, zagi ne wa manzon Allah, ko da an nemi taimakon ko ba a nemi taimakon ba, shi dai abin da ya faɗa wallahi zagi ne. Saboda haka muna kira zuwa ga dukkan mutanenmu gaba ɗaya da kuma gwamnati, ba na Bauchi kaɗai ba, har da na federal government, saboda duk abin da zai kawo ɓacin ran al'umma dole ne a ɗauki mataki a kansa. Kuma su wahabiyawa muna kiransu, kar ku ɗauka saɓanin da ke tsakaninmu kawai sai ku binne saura. Ku yi ƙoƙari wannan abun, ku yi wani abu mu gane kuma masoyin manzon Allah ne. Amma in kun yi shiru, wallahi tallahi kuɗin goro ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah subhanahu wataala ya kiyaye mana imanin mu. Zan rufe da magana ɗaya, kullum ina maimaita ayan nan. Allah ya faɗa ya ce munafukai, Allah yana ana gane su da abu ɗaya, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Allah ya ce za su ce mumine ne, musulmai ne, amma za ku gane su da su da baka. To irin wannan abun ne, mutum ya ce ma musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya faɗi kalman da kafirin Amerika ma ba zai faɗa ba. Na rantse da Allah, wannan kalmar yanzu da a coci aka faɗi kalmar nan, da ana ƙone ƙone a Bauchi. Amma mutum a masallaci ya faɗi irin wannan maganan, kuma wai ana nema wai a kare shi, wai a kare abun, wai addini ne. In dai an ruguza annabi, to ina addini yake? To saboda haka wallahi wannan ba wai bangaranci ko wani abu ba ne, ana faɗa ne akan darajar manzo Allah. Kuma kowa ya kiyaye martaban manzo Allah duk inda kake. Idan mutum baya son manzo Allah yayi asara. Tunda an yi haka, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayi sallah bayan manzo Allah, Har annabi ya masa sallah. Amma duk da haka, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, yana wutan ƙasa. Saboda me? Yana kullace da annabi, baya son manzo Allah. Saboda haka lallai ne mu sa annabi a gaba, mu yi ƙoƙari mu kulla annabi a zuciyarmu na soyayya, ba na kiyayya ba. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Su kuma wannan wanda wannan bala'i ya same su, Allah ya shirye su. Allah subhanahu wata'ala ya sa su gane cewa annabi ba kaman kowa yake ba, annabi darajarsa daban ne. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katim wa ala alihi haqqa qadri wa midari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.
Yayi yayi, alhamdulillah.